Fashin baki na siyasa na Afirka, abin da suke faruwa a nan Afirka. To, babban al'amari da ya faru a kwanakin wannan shine wannan kora ta rundunar Faranshi da Chad za ta yi. Ta ga yawun minista na cikin na harkokin waje na Chadi ya fito ya faɗi, ya ce sojojin Faranshi daga yanzu za su fita su bar ƙasar Chadi. Shine Abdulrahman Kulumala. Abdulrahman Kulumala ya fito ya faɗi, ya ce za su kori rundunar Faranshi. Daman tun can baya mun yi ta kiraye-kiraye na cewa in shi shugaban ƙasar Chadi Muhammad Kaka Debi iya so samu kwanciyar hankali, to ya kori wannan runduna ta Faranshi, saboda wannan Faranshi su ne suke ba 'yan Boko Haram da 'yan Lakurawa makamai da sirri, duka su suke taimaka musu, tunda tare suke tahiya, kashe mu raba ne ake yi. Su wannan proxy ne na tura mulkin mallaka, 'yan ta'addar wannan da aka kirkiro aka watso su a cikin Sahel. To, alhamdulillahi, shugaban ƙasar Chadi ya ɗauki vraiment une très bonne décision de chasser donc cette base française. To, alhamdulillahi, on félicite donc le président tchadien et le peuple tchadien même en général, saboda wannan 'yan runduna ta Faranshi babu wani sauƙi da ta kama Chadi a game da ta'addanci, sai dai karuwa da yake yi, ba dai bai rage ta'addancin nan, sai dai karuwa da yake yi. To, amma yanzu tunda shugaba na Chadi Kaka Debi ya ɗauki wannan decision, gaskiya muna maraba, muna murna da zai kori wannan runduna ta Faranshi. Sai kuma mun ji shi ma shugaban ƙasar Senegal, akwai wani interview da suka yi da shi da wani journaliste français, iya cewa a su ma suna yunkurin su kori wannan runduna ta sojojin Faranshi da suke Senegal. To, wannan ba mu sani ba, ba ma tabbatar da wannan ba sai mun gani. Har yayi irin na Chadi, ya huto ya ce to za a kore su, za a yi kaza. Hira dai ce suke iya yunkuri dai ne, ce su ma suna sa ran za su kore su. To, Allah sa, Allah sa hakan ne, kuma Allah sa su kore su. Saboda mu ban mu so yanzu a Afirka duka mu ga wata base ta waɗannan Turawa na mulkin mallaka, tunda babu wani abin da suke kawo mu wai na dakatar da ta'addanci, sai dai in dai suna nan, sai dai shi wannan ta'addancin wannan ya ƙara haɓaka, ya ƙara ganye kin terrain kenan. Dan haka muna so duk wata base ma ta tura na mulkin mallaka a Afirka a tahi da su, na Amurkawa da na Faransai da na wani, duk su tahi su bar mu Afirka. To, a lokacin nan ne za mu san mun samu incin kanmu. Yanzu su cikin yunkurin neman incin kai ne na Chadi suka ce yanzu shekara su 66 da samun incin kai, suka ce to ya isa haka nan, ya kamata yanzu wannan runduna ta Faranshi ta tayi ta bar Chadi, su tayi su bar musu Chadi. Dan haka kenan yanzu in suka koro wannan runduna ta Faranshi, ƙarshen ta muna sa ran su dawo su shiga cikin AES, wanda kiraye kiraye ne da na ta yi tun can lokacin da Kaka Debi ya ci iko da aka yi zaɓe. In kuna tuni, duk wanda suke bibiya ta sun san da na yi wannan magana, na ce ƙarshen ta Kaka Debi zai kori wannan runduna ta Faranshi, kuma daga ƙarshe in ya kori runduna ta Faranshi zai iya shiga AES. Na ce zai shiga AES kafin waɗannan 'yan Senegal kin su shiga, tunda 'yan Senegal kin wannan hal yanzu suna nan suna ta abin ne, ba wanda ya san ina ne suke, ba wanda ya san ina suke. Don haka mun ji daɗin wannan gashi da suna wannan sanarwa da shi minista na harkokin waje na Chadi ya huto ya wallafa a bisa kan shahi na Facebook, da duka wayansu bisa kan wani RFI da sauransu, duka sun yi magana na Chadi cewa za su koro na runduna ta Faranshi. To, Allah sa mu dace, Allah taimake mu. Waɗannan rundunoni na mulkin mallaka, Allah sa duk su ta yi su bar mu Afirka, saboda in suna nan za su yi ta kawo matsaloli, za su yi ta kawo mu matsaloli. To, masha Allahu, mun ji daɗin wannan sanarwa da wannan minista na harkokin waje na Chadi yayi, wannan yunkuri na shugaban ƙasar Chadi Kaka Debi na a kori wannan rundunoni. Daman shi Kaka, na ce muku muna sa ran zai iya kore su, saboda alaƙar shi da shi da Niger, yanda yake yawan kai da kawo a Niger, kuma duk wani abu in ya taso za ku gani ya turo tawaga sun zo Niger. To, kuma daman can ai shugaban ƙasar Niger ya ja hankalin su 'yan Chadi na cewa su yi hankali, ga yanda Faranshi take fa, tana nan tana tsara waɗannan 'yan ta'adda a kogin Chadi, tana ba 'yan Boko Haram kuɗi da sauransu. Kenan gashin ana gaya musu dai ga matsalar ku, kenan ya kamata ku kula, waɗannan su ne enemy ku. Les Français là da suke cewa su abakanku ne, amma ba abakanku ba ne, gara ku san yadda za ku yi da su. To, a yanzu sun ɗauki wannan shawara, kuma hallo yanzu sun ce za su kore su, kuma insha Allah kore su za su, kore su za su yi insha Allah.
To sai kuma yanda muka ji a kwanan nan, yanda aka yi arangama da waɗannan sojoji na Lakurawa suka yi yunkurin bayan an fatattake su daga Najeriya, suka ce su shigo Nijar. To da suka shigo Nijar ba su ji da daɗi ba. Sun shigo Nijar ta ga Illela, ina gani suke nema su shigo cikin Konni. To daga nan ina gani sojanmu suka aika su lahira. Yanzu sun koma lahirawa ba Lakurawa ba. In suka shigo Nijar za su zama lahirawa ne, lahira za a tura su. Za a tura su ne repos éternel in suka shigo Nijar. To yanzu dai da yawa daga cikin 'yan Lakurawa an tura su hutu na dindindin, an tura su lahira. Sun zama lahirawa ba Lakurawa ba. A Nijar in kuka shigo za ku zama lahirawa. Najeriya ne suke cin birin su ba babbaka. So a can ma Najeriya yanzu an fara ba su matsala. Tunda na Najeriya akwai harka ta siyasa a ciki. Wa'annan 'yan Lakurawa da su wani Bello Turji, su wani mi, shine muka ce inda gwamnatin Najeriya tana so ta yi maganin su, wallahi ba yanda za a yi su samu gindin zama. In rundunar sojoji ne za a ɗauko gaba ɗaya a kawo bataliya a zo a ajiye a nan. Ya kamata a ajiye ta. Shekara da shekaru ake kashe bayin Allah a gurin wannan Birnin Kebbin, wannan Sakwatan, wannan Zamfaran nan, shekara nawa ake kashe mutane? In har 'yan Najeriya, gwamnatin Najeriya da gaske take, za ta kawo base militaire babba ta ajiye a gurin wannan, a gani yadda za a yi a riƙa kashe mutane. Yanzu a Nijar da muka ji labarin cewa Lakurawan suna yunkurin su shigo Nijar, ba kun ga da gwamnatin CNSP suka yi, suka ɗauki mataki, aka je aka ce za a buɗe wata runduna a nan Konni? To yanzu ba an je an kai sojoji ba Konni da sauransu. To yanzu inda a ce mu ba mu ɗauki matakai ba da sauransu, da Lakurawan za su iya shigo mu Konni kuma hallo su zo su kawo matsaloli da dama. To amma an ɗauki matakai ƙwarara saboda mu ba ma wasa, ba ma wasa a game da tsaro na lahiya na 'yan ƙasar mu. Kuma alhamdulillahi yanzu kun gani yanda da yawa daga cikin waɗanda suka sa kansu cikin irin wannan abu na ta'addanci da sauransu, da yawa suna nan suna maido makamai a Nijar saboda irin yanda siyasar da muke tahiya da ita. Ai ko soji ne, soji ma, me ake ce ma siyasa? La politique, donc c'est la gestion de la cité. Ya za ka tahi da lamura na al'umma shine ake ce ma siyasa, ba wani abu ba kamar yanda 'yan demokradiyya suka ɓata sunan siyasa ba. Dole sai ka iya siyasa a komai. In baka iya ba siyasa, to al'amura za su lalace. To yanzu wayannan sojoji na CNSP su da kansu ƙwararru ne, sun ƙware a bisa kan yadda za su yi siyasar su tayi da al'amura. To kun ga yanzu yanda siyasar tamu ta sa hal muka samu muke shawo kan al'amari na wannan ta'addanci a cikin ruwan sanyi, a cikin hanya wadda ya kamata a zo a zamana ta lumana. Yanzu wayanda suka ɗauki makamai daga cikin 'yan ƙasar mu, ai diya kun ga sun zo sun aje. Kun ga Madaki da jima ya ajiye makamman shi da su da yawa daga abokan shi. Kuma a shekaran jiya kun ga wata tawaga su na FPL kin na su ƙungiyar ta su Madaki, wanda babban nasu shi ma Mahmud Sala, shi ma ya zo ce ya tuba, ya zo ya ajiye. Kun gani da yawa, kun ga makamman da aka amsa, makamai da yawa da motoci suka ka suka ajiye, suka ce sun yi nadama, sun dawo za su ba da haɗin kai a cikin wannan tahiya da ake ta neman 'yancin kai na ƙasa. Sun gane cewa bin wannan tafarki da suka yi ba hanya bace mai bullewa, kuma ba hanya bace wadda za su sadu da rahama ta Ubangiji. Don haka irin kiraye-kirayen da muka yi ta yi da nasiha da muka yi ta yi na cewa kar su yarda su mutu a bisa kan wannan tafarki, saboda in suka mutu a bisa kan wannan tafarki ba su da wani uzuri gobe kiyama wanda za su ba Allah. Sun zo sun shiga cikin ta'addanci, sun kashe 'yan uwansu, ba su da wani uzuri. To alhamdulillahi sun ji wannan kira da aka yi ta yi, sun samu sun zo sun yi nadama, sun ajiye makamai. Kun ga makamai dai da gwamnan jihar Agadas ya amsa, suka amsa, aka zo a nan gurin, suka zo kuma suka yi magana, suka nuna sun yi nadama. To muna kiran saura waɗanda suka shiga cikin wannan hanya ta ta'addanci, in dai 'yan Nijar ne, to ku yi koyi da 'yan uwanku duka da suka ajiye makamai, ku ajiye makamai. Wannan shine abu mahi alkhairi tattare da ku. Waɗannan nasaru su amfani ne za su yi da ku. Daga ƙarshe ma in ba ku yi ba hankali, ku je ku mutu a cikin wannan tafarki, kuma abu ne wanda ba mai kyau ba ne. To alhamdulillahi muna gaskiya jin daɗi yadda muke ga 'yan uwan waɗannan wanda suka shiga ta'addanci suna zuwa suna ajiyewa. To wannan muna taya ku murna, kuma ku je ku yi ta astaghfari a game da laihin da kuka yi, Allah ya yahe muku, saboda shi Allah mai gafara ne. Duk irin laihin da ka ma Allah, in dai baka mutu ba, kai nadama kuma kai at-taubatun nasuha wadda ba za ka sake koma ba, to insha Allahu Allah subhanahu wa ta'ala zai gafarta maka. Allah zai gafarta maka. Tunda dama Allah ya ce duk wanda ba a kama ba a ciki, illal ladzina tabu min qabli an taqdiru alaihim, duk wanda suka tuba kafin a kama su, fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim, ku sani Allah mai gafara ne. Kenan tunda ku riga kun tuba, Ku yi nadama, ku yi astaghfar, insha Allah Allah zai gafarta muku. Ku zo ku kama a ci gaba da ayyuka na ci gaban ƙasa, na hudda ƙasarmu daga cikin wannan ƙangi na bauta da muka samu kanmu na mulkin mallaka. To muna kiran saura ko wanda suke daga cikin suka shiga cikin abubuwa na a Hulani da sauransu, a ce a kaza kaza, Hulani mutanen kirki, yau a samu wasu bara gurbi a ce suna ɓata ma 'yan uwanmu Hulani suna, babu daɗi. Duk wanda suka shiga cikin wannan abu, wannan ba hanya bace mai bullewa. Wallahi duk wanda ya mutu a cikin wannan al'amari, wallahi zaka gamu da hushin Allah, kuma ƙarshen ta baka da wata makoma sai jahannama. Allah ya yi bayanin su, kuma na yi ta maimaitawa a cikin wannan kafa, da yawa sun sani. Ayoyi da hadisai duka na janyo muku na hatsarin duk wanda ya mutu a bisa kan wannan tafarki. To alhamdulillahi, mun gode ma Allah da dai 'yan uwanmu na Nijar suke dawowa suna nadama, suna ajiye makamai. Allah saka muku da alkhairi, kuma ku je ku yi ta astaghfari, ku yi ta tuba, ku koma ga Allah insha Allah. To Allah sa mu dace. To wannan shine. Sai abinda gashi da suna wannan na rikici na Senegal da ita da Mali. Senegal sun ce 'yan Mali ba za su iya shiga Mali ba sai da passport na CEDEAO, wai sai da passport kin CEDEAO, tunda kun san yanzu AES suna nan za su hudo passport kinsu na AES. An zo an gamu an zamana za a hudo passport na AES. To ana cikin yanzu wannan neman za a hudo passport kin namu ne na AES. Yanzu 'yan Senegal sai suka ce a 'yan Mali yanzu ba za su iya ba shiga Mali, dole sai da passport kin CEDEAO. To kun gani, to shine abin na 'yan Senegal baka gane mushi. Yanzu suna cewa 'yan Mali ba za su iya ba shiga ƙasar su sai da passport kin CEDEAO, wai kuma suna can suna zamna, wai da wai suna cewa wai suna yunkurin su kori sojoji na Faranshi. Abin baya da kan gado, abin baya da kan gado. Su dama wani 'yan Senegal tun da aka yi zaɓen wannan, na ce muku sai MPH da democracy aka mumu. Kuma wannan yarjejeniya ce suka yi da Macron da shi da waɗannan su guda biyu kin waɗannan Usman Sonko kin da shi Basiru Diomaye Faye kin da Macky Sall. An zamana ne an yi yarjejeniya, ba za su yi poursuivre kin Macky Sall ba, kuma hallo za su bi duka manufa ta Faranshi. Suka amince, suka yi sunyi, aka ce to za a hudo ku daga prison a ɗora ku mulki. Dan haka su da wuya ne sukan gari ma Faranshi 'yan Senegal. Duk wani irin maganganu da za su yi, in ba a aikace ba ka gan shi kaka tabbatar. Saboda na gaya muku, 'yan Senegal tun zamanin da aka bada independence ko kafin ma a bada independence, suna cikin baƙaƙe na Afirka waɗanda suka yi kusanci da Faranshi. Suna ɗaukan kansu nasaru ne. Aƙidarsu da sauran ƙasashe na Afirka ba ɗaya bane. Ba ɗaya bane aƙidarsu. Ils ont trahi duka abubuwa da aka da hannun 'yan Senegal a ciki na cutar 'yan Afirka, tun daga Senghor kuma da na Cote d'Ivoire, shi wannan Houphouët da na baku misali, wanda Houphouët da hannun shi a cikin kisa na wannan Thomas Sankara nan abin ne da Burkina Faso. In ka ɗauka su ma 'yan Senegal duka da hannunsu, duka da abubuwan da aka yi ta yi na cutar Afirka da hannunsu a ciki. To sai dai in a yanzu wata generation za ta zo kuma hallo su bi wannan sahu na Pan-Africanist nan da sauransu. To amma har yanzu dai ana nan dai ana gidan jiya noman goji ake cewa ko. 'Yan Senegal duk maganganun da za su yi ne, in ba a aikace ba na ganshi, ba ni iya ma wani in ka'ida shi, in ce wannan in kayyada abin da za su waɗi, in ce in gaskata magana 'yan Senegal. A'a, gaskiya mu yi hankali, mu yi taka tsantsan da su. Tunda yanzu har yanzu yunkurin suke a koma CEDEAO, tunda su iya cikin abin da aka ba su ajanda kin su na su yi ƙoƙari su maido 'yan AES CEDEAO. Ya AES za ta dawo CEDEAO a da su Tinubu? Tinubu, kamar yadda na ce muku, yanzu ba iya farin shi ya jefa Najeriya cikin bala'i ya tsere. Duk lokacin da zai jefa su bala'i, in ya jefa su bala'i sai ya tsere ta Ingila ko ta yi horon shi ko shiga yawon shi na duniya. Yanzu ya tafi ya bar baya da kura. 'Yan Najeriya kullun haushi suke, tsanani na rayuwa, kaza kaza kaza. To su ma ai da laifin su, tunda ai su suka ɗarme ma Tinubun gindi. Wa ka Tinubu iko ba su ba suka kashi. Yanzu ba iya gasa musu aya a hannu ba, iya gasa musu aya a hannu. Tinubu ai su suka taimaka mishi duk yawa, har da malamai suka yi ta yin a zaɓe shi, aka yi ta mishi campaign a cikin ruwan sanyi ya ci ikon shi, kuma yanzu yake gasa musu aya a hannu. Ha, ga 'yan ta'adda nan suna ta kashe 'yan Najeriya. Ha, amma Tinubu ina ruwan shi? Ai ku ka zaɓe shi ko kuɗi ya baku shi wa a ajanda ke shi baya da wani abin da ya ce zai kawo muku na sauyi wa ta kawai lokacin shi ne ya kamata ya ci, saboda iya da kuɗi ya sayi mutane diya da kuɗi, wa'yansu an ba su shinkafa, wa'yansu an ba su kaza, shikenan an ba su taliya, shikenan sun je sun zaɓi Tinubu. Yanzu Tinubu yana ya gasa musu aya a hannu. To Allah kyautata, Allah kyautata, Allah kawo ma ƴan uwanmu na Najeriya sauƙi. Amma dole ne su ma ƴan Najeriya sai sun tashi da kansu, saboda Allah ba zai zo bai sake condition kin waɗansu mutane sai ku kun sake da kanku.
Wannan ka'ida ce, magana ce ta Allah. Wannan haka Allah faɗa cikin Qur'ani: "Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Allah ba zai zo bai changer kin condition kin waɗansu people, waɗansu mutane, sai ku mutanen kun sake yanayin rayuwarku. Allah ba zai zo ba kawai daga sama ya sake wai al'amarin ku, sai ku kun yi yunkuri. Amma ba ku yi yunkuri kuna nan, ba ku yi gwagwarmaya ba, ku yi komai kuna nan. In kuka fito kuka fara wani mi, shikenan, a fito wayansu su baku wannan, a ce a ayi haƙuri, ayi haƙuri, ku zamana haka nan. To dole sai kun tashi ku yi gwagwarmaya. In kuna so ku sauya al'amarinku, sai kun yi gwagwarmaya. Ba haka za ku zamana ba. Mu 'yan Nijar yanzu nan ba gwagwarmaya bace ake yi. Yanzu kuna ga 'yan ta'adda da suka yi ta ɗaukan makamai, yanzu ba tashi ba muka yi yunkuri da nasiha da dubara da duk wata hanya da ya kamata a bi na a shawo kan wannan al'amari ba tare da an hargitsa 'yan Nijar ba. Yanzu gashi wanda suka shiga ta'addancin ma suna dawowa a Nijar, gashi suna dawowa. Ba ana magana bace wadda za ta ratsa zukatansu, kuma ana sosai a ba su nasiha, a ba su magana, ana amfani da lattijawa, ana amfani da kaza da malamai da kaza. Duka wannan force kin ne muka yi réunir, yanzu shi yake kai muka cin nasara. Muna cin nasara a game da wannan tahiya da muke yi, muna cin nasara. To dole kuma 'yan Najeriya sai kun tashi, sai kun yi takar-takar, ku bar duk wannan rikici-rikici na addini, na aƙida, na wani waye. Sai kun dawo wa, sai kun dawo, sai kun dawo. Duka malaman sun gama a guri guda, lattijawa da sarakai sun gama a guri guda. Ku tashi gaba ɗaya ku haɗa kanku, in so ku tunkari Tinubu, ku tunkare shi, ka a samu wani bar gurbi. Waɗansu malamai suna goyon bayan Tinubu, waɗansu suna yaƙa shi. Ina za a yi? Duka malamai da sarakan gargajiya da duka masu faɗa a ji, sai kun gamu guri guda, ku tashi ku tunkari Tinubu gadan gadan. Saboda wannan abin arewa ne fa ake ma, kudu ba su da wani matsala. Yanzu arewa ce duka tattalin arzikin su ya lalace. Dan arewa ne yake wahala, dan arewa ne abin tausayi, babu aikin yi, babu komai. Sojoji da 'yan sanda da wani mai babu salary na kirki. Wai a ce ko 50,000 naira za ta ma mutum wani abu? Nawa ne 50,000 naira? Bai wuce 22 mil ba ko nawa ne? To wannan wai minimum salary ne wai ake so, wai 50,000. Wai suka ga wai yayi, wai a ya kamata ma a rage a 50,000. Wai suka ce 60,000. Gwamnati ba za ta iya biyan 60,000 naira. Naira 60,000 nawa ce? Nawa ce naira 60,000? Ya wuce kuɗin mai da za ka sa. Wannan wai salary ne na mutum. To ya za a yi in aka bashi cin hanci ba zai amsa ba? Dan sanda amsa zai mana. Dan sanda ana bashi wani 60,000, 50,000, aka bashi cin hanci ba amsa ba zai yi? In dan ta'adda ya zo bashi wajen miliyan 1 ba amsa ba zai yi, ya ce ku ce da makamanka ka kai abin da ka ga dama? Wannan rashin biya mai kyau har da shi iya taimaka ma 'yan ta'adda a Najeriya. Dole sai kun yi maganin shi, dole sai an yi maganin shi. Ba a biyan salary da kyau, ba a taimaka ma ma'aikata masu rauni, ba a zancen su. Wanda baya ci a Najeriya yayi yawa. Wani so ɗaya zai ci a wuni a Najeriya. Dole ne sai 'yan Najeriya kun tashi in kuna so ku sake wannan condition kinku. Dole sai kun tashi kun yi fafutuka. Amma ku shiga masallaci ku yi ta addu'a, wallahi Allah ba zai zo bai kama muku. Sai kun yi riko da sababi, sai ka yi riko da sababi. Ba daga sama Allah kawai zai zo sake muku condition kinku ba. Dole sai kun yi riko da sababi, sai kun yi gwagwarmaya, sai kun tashi kun haɗa kanku da malamai da sarakan gargajiya. Ku huta daga harkar wani siyasa na Tinubu na wani waye, ku zo ku haɗa kanku. Wallahi Allah ku yi saving kin arewa. Ku zo ku haɗa kanku. Arewar wannan ita ce ake targeting, arewa wannan ita ce ake kai ma hari. Ku tashi ku kama jikinku, ku bar wani faɗa na aƙida, faɗa na wani hoto, faɗa na wani wane ne, faɗa na wani kaza, faɗa na wani waliyi, faɗa na wani wane ne. Wallahi ku bar shi. Wannan nasiha ce nake ma 'yan uwana na Najeriya. Addinin nasiha, nasiha ce nake muku, saboda abin da muke gani ke faruwa a arewa iya ba mu haushi, iya ba mu takaici, iya sa mu kuka. 'Yan uwanmu ne, ga wahalar da kuke yi. Ya kamata ku tashi da kanku 'yan Najeriya. To Allah sa mu dace. To yanzu sai mu dawo abin da ya shafi kamar wannan kayan yaƙi da muka gani an kawo a Nijar. Nijar kullum gaba muke ci, alhamdulillah. To tun da 'yan CNSP nan suka karɓi mulki a Nijar, aka yi juyin mulki, kullum ababe ci gaba ne suke yi, kullum ababe ci gaba ne suke yi. Yanzu kun gani shekaran jiya ko jiya ne za a ce da aka kawo wani ɗirkeken jirgi na Rasha, ya zo da kaya na yaƙi, kayan yaƙi na fitar hankali, ga su nan ana ta jibge mu. Kuma kaya har yanzu kawo su ake, saboda mun ce wannan yaƙi ba bar mun ba shi za su. A can da aka samu ƙarƙashin mulkin mallaka mine ne? Saboda ba mu da ƙarfi na soji ne. Kuma a yanzu dole ne za mu sake, nake cewa ko système éducatif kinmu duka sai an sake da sauransu, wanda yanzu technology ne za mu je mu nema, wanda ya kai A wayi gari mu da kanmu za mu iya ƙirƙira makamai, mu da kanmu za mu iya ƙirƙira burusai, waɗannan alburushi ko les cartouches là, suna ake cewa burusai ko 'yan Najeriya. To les cartouches, a ce mu ma da kanmu muna ƙera bindigogi. Yanzu technology ce za mu nema. On va chercher à industrialiser donc nos pays. In dai muna so mu samu indépendance, sai mun yi industrialiser kin ƙasashen mu. Yanzu wannan kuɗi da ake yunkuri a buga, lokaci ne, insha Allah za su buga. Wa'yansu gaugawa gare su. Harkar fédération ma lokaci ne, saboda yanzu wannan ƙasashe a yanzu ne muke nema mu samu mu yi structurer kin ababen mu kwa. Mais amma mutane gaugawa gare su, y a beaucoup de panafricanistes wanda suke gaugawa gara a ta yi fédération. A'a, yanzu ba lokacin ta yi fédération ba ne, a yi aiki bisa kan confédération kin a yanzu dai, voire 5 ans, 6 ans, a ga abin da al'amuran za su ba da. Yanzu Burkina tana ƙoƙari, su ma suna nan suna créer kin ababe da dama, suna nema su yi nationaliser kin duka ressources kin su. Mu ma Niger duka muna nema mu yi nationaliser kin duk wani abu namu na ressources kin mu da gare mu, wanda wannan souveraineté kin, kamar yadda shugaban kasa General Abdulrahman Tiani ce, tana farawa ne ga yanda za mu yi nationaliser kin duka ressources naturelles kin mu da gare mu, ya kasance c'est au profit des Nigériens, pas au détriment de nos concitoyens. Donc kenan wannan shine abin da muke yi yanzu, wannan aikin da muke yi kenan. Kenan yanzu in muka yi aikin wannan, muka yi nationaliser kin duka abubuwan da gare mu, kamfanin mu yanzu ga sunan, kun ga kamfani ana yi iri-iri, ga sunan, za a yi ta ƙirƙira aiki. Yanzu shi yasa muka ce wannan aiki da ake ƙirƙira shine zai ba da dama duka ƴan uwanmu wanda ake walakantawa ƙasashen nan Larabawa su dawo gida. Kuma proposition kin da nake yanzu, waɗannan le gandari gandari da aka yi, duk ƴan uwanmu wanda suke Libye ko Algeria suke son aiki, a ce ana recrutement, recrutement, a samu wata kafa wadda za ta riƙa duk wanda suka fita waje a ce su zo nan, za a je a nan nema musu aiki. Kenan kun ga wannan abin zai sa duka 'yan Niger waɗanda suke zuwa ana walakanta su su dawo. Aikin da za su samu a gida da biyan da za su samu a gida ya musu ƙasashen waɗansu waɗanda kuɗin da za a ba su da yawa bai taka kara karya ba. Akwai masu samu da yawa, alhamdulillah, me da yawa daga ciki ana walakanta su. To muna fata a samu in aka yi industrialization waɗannan ƙasashe namu, 'yan ƙasashen mu duk su dawo. Kenan wannan espace na AES zai kasance guri ne wanda duka 'yan ƙasashen nan namu za su samu aiki, za su samu aiki. To kenan zuwa gaba aka fara saba ko ina les trois pays là, ko kuma yanzu ga Chad. Chad insha Allah tana wa Chad ta shiga AES, tunda Chad suna da alaƙa sosai da Niger. Ai kun gani shekaran jiya ma da wani daga cikin wannan kinsu, gwamna ne ina gani na Chad, ya zo nan Diffa, tunda Diffa da Chad kun gani kamar da yawa 'yan uwa ne, kuma suna harshe guda kusan, akwai Tubawa da yawa daga cikinsu. Kun gani in ka ɗauka akwai Tubawa na Niger da na Chad, duka kusan famille guda ne. Shine shi da kanshi ina ga gouverneur ne na Chad yake gaya ma, gashi da suna Ibrahim Bagadoma, wanda yake shine gouverneur kinmu na Diffa, yake cewa Chad da Niger ya ce 'yan uwa ne. Yace kalka yi zancen wannan, ya ce harka ta jini ma ta gama mu, dangantaka ya ce ta ɗan uwantaka na jini ya gama mu, ba zancen wai a ce harshe ba muna horon shi ko ni a'a. Tubawa ne, akwai Tubawa a Chadi, akwai Zagawa a nan Niger, akwai su a Chadi, duka ga sanan 'yan uwa ne. Kenan Niger kun gani mu daga ko ina akwai lien avec les pays là namu na AES. In ka ɗauka ko na AES kin, in ka ɗauka can wajen Yamai da sauransu, duka 'yan Mali da yawa. Mali kun gani da yawa akwai Zabarma yanda akwai su a Niger. Burkina akwai Gurmance yanda akwai su a Niger. Duka mu mun saba, kamar sannu sannu tahiyar san kan abin ne duka za a saba ne mu gyaggyara abubuwan mu. Daman c'est presque une seule famille, donc kenan famille guda ce. Kenan za mu gamu ne kenan duka mu gani ga abubuwan mu yanda za mu yi na bunƙasa tattalin arzikin mu, wanda 'yan ƙasashen nan duka za a iya ba su aiki. Kenan voire 6 ans, 5 ans, 7 ans ana iya zancen fédération. Ko na Amurka kafin su ta yi fédération yadda suka ɗauki wajen 50 ans ko plus ke sa. Mais mu kuma kawai komi gaugawa ake so a yi, kuma in aka je aka fara gaugawa aka samu wani ɗan akasi, aka samu wani ɗan matsala en cours de route, kawai shikenan kuma hallo al'amura su lalace. Kenan gara a yi fondation ta kirki, sai an yi fondation. Mais yanzu confédération bai hana komi, kowace ƙasa dai tana da souveraineté ƙinta, kowace ƙasa tana da wannan ƙinta, amma akwai abubuwa da muke da point en commun, kamar bisa kan monnaie, bisa kan défense, bisa kan kaza. Kenan wannan in muka gani a tahiya ta yi tahiya zuwa gaba, insha Allah kuma hallo sai a yi wannan fédération kin. In ma wai ba mu ba ne wannan génération kin, wata génération ce. A yanzu dai confédération kin a tahi a yi ta aiki bisa kan confédération kin. Mais kala a tahi da gaggawa a ce kawai ci sha biya yanzu ba a yi ba 3 ans, 4 ans a ce fédération za a shiga, wanda ba a kare ba histoire kin monnaie, ba a kare ba histoire kin waɗannan ababe na industrie na waye na waye, duka ba mu kare ba. Aka zo aka yi wani constitution, aka yi wane ne, aka gaya za a yi tafi abubuwan. Kawai su mutane so suke kawai a yanzu les panafricanistes là wayansu suna ta gaugawa dole sai an ta fédération. A'a, komi sannu sannu ake bin shi. Nan Amurka da suka ta fédération sai da aka ɗauki lokaci wa, a confédération suke da jimawa, sai da aka ta lokaci, aka ɗauki lokaci Lokacin nan ne aka zo aka tafi fédération. Don haka mu ma mu riƙa koyi da irin waɗannan abubuwa na bi sannan a cikin al'amura, saboda gauga wataran in aka yi ta za a yi nadama. To kenan mu ba a sannu. A yanzu dai confédération kin c'est bon, abubuwa suna tahiya yadda ya kamata. To Allah sa mu dace. To sai mu dawo a game da kamar yadda na ce, kun gani dai makamai da aka kawo na Rasha. To wannan makamai da aka kawo za su ƙara ƙarfafa mu sur le plan défense, yanda yanzu duk waɗansu annamimai da suke nema su kama wani hare-hare da sauransu, za mu yi maganin su. Yanzu kun gani dai mu dai abin da ya shahi 'yan ta'adda Nijar diya suna ajiye makamai. To duk wanda 'yan ta'adda da za su zo wanda ba 'yan Nijar ba ne, da yawa za su zo, in ma sun turo kowane iri ne suke turowa, za mu iya fuskantar su. Me amma mu ban mu so ne 'yan uwan mu su riƙa shiga ciki, wanda dan uwa da ɗan uwa ne zai kashe juna. Shi yasa muke kiran duk wanda suke shiga cikin wannan ta'addanci, ko a Nijar ko a Nigeria, 'yan uwanku ne kuke kashewa. Amma a kawo wasu baki can, wasu Laraba Laraba su shigo ko wasu Nasara Nasaru, wannan su ne sosai za mu ratattake su. Wannan makamai saboda su za a kawo su a ajiye a dankame, ko horon shi gobe ta ce za ta dawo. Yanzu aka yi wasu shekaru, horon shi ta isa da kanta ta huto ta zo ta tunkare mu mana. Muna da komi, muna da makamai wanda za mu iya tunkarar horon shi nan da ɗan lokaci. Horon shi ko ita a buɗe mata hanyar, a buɗe frontier ta shigo mana. In ta shigo, ina za ta kai labari? Makamman nan shi yasa muka ce har yanzu mu ci gaba da sai wannan makamai. To alhamdulillah, kun gani dai mu inda kuɗin mu suke tahiya, ana sayan makamai, ga su nan ana ta yin ababe na taimaka ma al'umma. Kullum muna jaddada muku kenan, duk wanda za su zo su riƙa sa muku aka da cewa a wane ne wane ne, demokradiyya kaza kaza, demokradiyya ba abin da ta mumu, ba abin da ta yi sai ci baya da ta kamo mu. To yanzu sai mu dawo Mali. Mali na ji ana cewa ana zancen élection. Kamar yadda a lokacin kun ga matsalar taso ta Mali, na ce a ni ban na sa baki na, saboda matsala ce wadda ta shahi 'yan Mali, wanda su za su yi gérer kin wannan matsaloli nasu kwa. Wanda wayansu suka yi ta kuskure, suka shiga suke zagin Choguel, suna qualifier kin shi da traître, suka yi lyncher kin shi, abin bai yi kyau ba ko kaɗan. Ana cewa ya ka zancen élection. To yanzu gashi nan su da kansu gwamnatin na Mali suka ce a za a yi élection, gashi za a hudo calendrier na élection da sauransu. Wanda shi Choguel kin ya ce ya yi korafi, ya ce shi bai ji ba labari, kawai sai a cikin kafafe can ya fara jin labari cewa za a je ko za a yi élection, za a yi wani. Sun yi forum national kinsu da suka yi tun can 2021 kenan. A nan suka yi clause, suka yi komai da komai, waɗanda clause kin ne da aka yi shi ya zo ke musu rappeler shi Choguel. To amma waɗansu ils l'ont mal compris, suka fara zagin shi, suka fara qualifier kin shi de tous les mots, wanda nace ban ji daɗin shi ba. Shi Choguel in a ce c'est un traître, wanga gashi da suna Ibrahim Traoré ya yi décorer kin shi. Ibrahim Traoré ya kiraye shi, ya tahi Burkina, ya bashi yabo, ya bashi gala ta yabo, ya ba Choguel. Choguel, c'est lui qui est l'un des cerveaux na wannan AES kin. To amma Français suna so ne su gama 'yan AES, suna so su yi fragiliser kin wannan révolution kin ta Mali. Shi yasa suka yi ƙoƙari su raba Choguel da shi da Assimi. Wannan abin da na gaya muku kenan. Wannan France ce duka à la manœuvre, duka su ne suka yi duk wannan abin da suka raba Choguel da shi da Assimi. Assimi bai da laihi, Choguel bai da laihi, amma makiya Mali su ne suke da hannu. Kuma da yawa suka shiga cikin panafricain kin wannan, suka shiga suka fara compliquer kin abin, suka fara ɗaukan côté pris. C'est pas bon, abin bai kyau ba. Mais amma akwai wanda suka yi adalci da yawa. In kuna so ku je ku shurari abin da 'yan Afrique Media suka yi, su ban da kanikin wannan, wallahi sun yi magana mai adalci fiye da duka sauran wannan panafricanist da suka fito suna zagin Choguel. Ku je ku shurari Afrique Media, su ban dakani me suka faɗi a game da Mali. Su sun san matsalar Mali, suka ce sun sani, suna zuwa can, sun sani, suna da rapport da waɗannan gwamnatin na Mali, sun san abin da ke faruwa. Kuma kamar yadda na ce ba yau ba, na san akwai matsala, na ce kuma je sais que sai ya yi dégénérer, sai an zo ga wannan stade kin, kuma ga abin da yake faruwa. Allah kiyaye, Allah haɗa kai 'yan Mali, Allah ya kare waɗannan ƙasashe na AES daga sharrin Faranshi. Mais la France a célébré ça. Faranshi sun yi murna, sun yi murna. In ka tayi duka bisa kan wani LCI, wani waye, France 24 waye, zancen ne suke yi, menene kai Choguel yayi waye kaza, dan su ƙara gamawa, su ƙara hasa wuta. To wannan abu bai yi ba, wannan abu bai yi ba. Allah kama ƴan uwanmu na Mali mahuta, kuma Allah haɗa kansu, Allah haɗa kansu. To yanzu sun ce akwai élection da za a yi, tunda Choguel ya yi reprochen wannan, ya ce an ce a bar parti politique, deux cents parti politique c'est trop, ya ce a rage, ya ce kuma daga baya sai ya ji an ce ana can ana créer wa'ansu parti politique. Kenan yanzu in suka fara shiga cikin wannan haraka ta siyasa, c'est pas bon, c'est pas bon, c'est pas du tout bon. Wannan ni analyste ce nake, abubuwan da muke hangowa ne, abubuwan da muke hangowa ne a Niger. Ni ai shawara nake badawa, in na ga abubuwan da za su cuce mu, zan gaya ma in ce to ga shawara da nake ba CNSP, mu ba abun mu a sannu, lokaci zai zo wanda in ya kama za a zo A yi Forum National Inclusive, a yi duka ababe, amma sai mun samu garde-fous da sauransu mu daddora, wanda dai wannan révolution kin tamu za mu ƙara wannan ƙinta ne, renforcer ƙinta ne, ba dai ba mu kawo wani abu wanda zai weakening, wanda zai affaiblir kin wagga révolution kin. Ni duk abin da zai affaiblir kin révolution kin mu ba ni santa. To amma in aka shigo cikin waɗansu ababe, to Allah kiyaye. Shi kadai ne, shine abin da muke kullum muke jan hankali. To so yanzu déjà yanzu akwai calendrier da suka ce 2025 ya kamata a ce za a yi élection a can Mali. To don ka yanzu dai ba su hudo aka ba da détail ba ga ababen da za su faru, mais ce qui est sûr kenan za su ta yi su yi élection. Don ka Allah ya tabbata alheri, Allah sa wannan shine mafi alkhairi ga su 'yan Malikin, kuma Allah haɗa kan 'yan Mali, Allah haɗa kan 'yan Mali su yi hankali kar su haɗa fiye cikin wannan na horon shi, kar su haɗa, saboda Mali tana da ennemi da dama. In kuka ɗauka de l'autre côté akwai Algeria. Algeria tana iya sa hannunta a ciki. Algeria ita a game da Mali za ta iya yin komai. Wancan 'yan rebelles kin nasu na Azawad tana taimaka musu, tunda buzaye ne, kuma akwai Tinzaouaten ta Algeria, akwai Tinzaouaten ta Mali. Mais amma na ce abin da ya shahi Niger, Algeria ba ta da matsala ko guda da Niger. Algeria duk abin da zai samu Niger ba ta so. Ina gaya muku dan da yawa ina magana da 'yan Algeria, ba sa son duk abin da zai shahi Niger Algeria. Kuma vraiment suna da wannan projet kin na gazoduc wanda ils tiennent beaucoup sur ces projets là na gazoduc kin nan, suna tutiya da shi. Kuma shi yasa suka ce za su yi ƙoƙari su gani duk wani abin da zai taimaka ma Niger sun yi, ko da bisa kan haraka ne na patrouille. Yanda na ji daga bakin wata 'yar Algeria ce wadda ake ce ma Linda Larbawi, tana hawa ita ma bisa kan social media, musamman tana zuwa wannan radio kin nan For You Media. Me da tana zuwa Africa Media, ta fasa zuwa, yanzu For You Media ke zuwa, a can take duk wani fashin bakin ta da saura. Tana yaba ma Niger a kowane lokaci. Me su harkan Mali, tun wannan accord d'Algérie kin da Mali ta huta, ba su ji daɗi ba. Kuma sun ba da kuɗin su, ils ont investi bisa kan haraka na recherche na haraka ta pétrole kin nan, bassin de Taoudeni kin nan, sun ba da kuɗin su, ina ga en 2006. To wannan tun shine suka gani kamar yanzu Mali ta musu dan wani abu na zagon ƙasa, yanzu da yake sun ga sun samu gashi da suna abin ne ya ɗan Rasha da wani mi. Dan haka yanzu kuma wannan abin da suka zuba kuɗin su kenan ba za su yi asara ba, ba za su yi asara ba. To kenan suna ta zagon ƙasa, suna ma Mali zagon ƙasa. Me amma abin da ya shahi Niger fa, Algeria ba ta da matsala da Niger a bisa kan haraka ta ci gaba da Algeria. Lalle za mu samu ci gaba da yawa. Mais amma abin da nake cewa, dole ne Algeria tahiyar mu da ita daban, kuma mu tahiyar mu da Mali da AES daban. Ba dan su da can da Algeria da Mali ba su shiri ba, mu ma za mu ce bambar dole ne sai mun zo mun yi rompre da Algeria ko ni. Harkar diplomatie, kowa intérêt kin shi ke dibawa. En géopolitique, on n'a pas d'amis, on n'a que d'intérêt. Mais ça, c'est comme ça. Kowa intérêt kin shi ke défendre. Wannan yana gaya muku haka. Algeria muna da intérêt sosai da ita, ita ma tana da intérêt da mu. Kuma da haka Algeria komi ta suke kowai da ake cewa ana walakanta mutane, ita Linda tana hodi, tana cewa ai Algeria da yawa 'yan Niger ga sunan, c'est des gens, ils vivent bien là-bas, suna rayuwa da kyau, ils n'ont aucun problème avec les Nigériens, voilà. Donc gashi gashi waɗanda suke zawa ma da yawa, waɗansu ana cewa kaza mai ba suna profiter ne su shigo ta ga Niger, mais amma ba su da matsala da 'yan Niger. Kun ga yanzu duka projet kin da gare su a Niger, suna investir da kyau, suna sosai, suna ƙoƙari, suna abubuwan da za su ga sun yi renforcer kin alakarsu da su da Niger. Saboda projet kin nan na gazoduc, Niger za ta ci riba, Algeria za ta ci riba, Nigeria za ta ci riba. To Maroc de l'autre côté, Maroc batta so wannan projet kin na gazoduc na Alger, Niger, Nigeria ya réussir. Ita kuma tana nema ta yi saboter kin shi. Ita ma Maroc tana iya 'yan ta'addal ma ta ba su wa'ansu kuɗaɗe da wa'ansu abubuwa don su ka cikas a wannan kotar. Suna iya yi, ina gaya muku, kar ku taɓa tsammani wai a dan yanzu Maroc suna nema wai su ba mu wai gashi da suna su ba mu wani opportunité pour avoir l'accès à l'Atlantique, waye waye kai wannan duka, voilà. Su suna nema su yi saboter kin shi wancan projet kin na Algeria ne. Mu kuma projet na Algeria, c'est le projet wanda ya yi sauƙi, kuma projet ne wanda d'ici peu ake so ya fara aiki kwa. Da an ɗauki approximativement aka ce kamar 2027, mais yanzu tana yiwa ba zai kai 2027 ba ma, tunda da yanzu suka ce dai 700 km ne saura komi, d'après da su expert kin su Algerian wanda nake bibiya, tunda Algeria ina bibiya su sosai, suka ce sai 700 km ya saura. Nigeria presque déjà duka an kare. Na Niger ma suka ce su da kansu ma ils vont essayer de financer da sauransu. Suka ce kuma yanzu suna patrouille da su da 'yan Niger duka, c'est pour surveiller wannan les travaux là da ake yi na gazoduc kin nan, saboda shine Algeria suke renforcer kin wannan alaƙa su da su da Niger. To wannan shine abin da ke faruwa a game da Algeria da Niger.
Algeria da Niger ba su da matsala. Algeria ba ta san duk wani abin da yau a lokacin da aka ce za a kama Niger hari, me yasa Algeria ta tashi ta ce ba ta yarda? A wannan ministre des Affaires étrangères kinsu babu inda bai tafi ba a duniya fa. Ni na gani, na bibi duk abin da ke faruwa a Algeria, babu inda bai tafi ba. Ya tafi sai yawo, ya tafi Bruxelles, ya tafi Belgique, ya taho Amurka, ya taho ONU, ya ce ka a saki yaƙin nan ama Niger. Saboda mi Algeria suke wannan? Saboda wannan projet kin nasu. A yanzu Algeria sun yarda wa'ansan ta'adda su zo su mamaye Niger, ko su da kansu ne Algeria za su iya zawa su kama ma Niger dan su fatattaki wannan 'yan ta'addal wanda za su kaci ƙasa a wannan projet kin. Algeria za su yi wannan saboda mi? Saboda yanzu Europe ba ta da gas. Algeria tana gani c'est un grand projet. A wannan projet kin nan na gazoduc na Algeria suna vraiment suna tutiya da shi. Tunda aka kashe, aka buge wannan pipeline kin nan na Rasha wanda ake ce ma Nord Stream 2 kin nan. To wannan Nord Stream kin, Amurka su suka bige shi. Trump da kanshi ya faɗi shekaran jiya, ya ce ai mu muka bige shi. Trump ai shi wasa yake yi. Eh, ai da ai ɓoye ɓoye ake yi. Trump ya ce ai mu kun ya ce an ce wai mu wai we are not tough on Russia. Ya ce we are tough on Russia. Ya ce wane ne ya sabotage kin? Ya ce wannan pipeline kin na, sai ce mu ne Amurka, mu muka fasa shi. To wannan da wannan gazoduc, wannan gashi da suna Nord Stream kin nan, pipeline kin nan daga ƙasar ruwa ke, a daga ƙasar ruwa ke huciya ta yi Almanya, Almanya ita kuma ta ba Europe gas. To sai suka fasa shi a lokacin da za a shiga wannan yaƙi na Ukraine, aka fasa shi. To da aka fasa shi, yanzu Europe ba ta da gas. Ba shi bai sa wannan le chancelier allemand la ya kai iya yawo Afirka, ya tafi Nigeria, ya tafi Ghana, ya tafi ina ne, yake ta yawace yawace saboda gas. To yanzu Algeria, in muka samu wannan projet namu yayi na gazoduc kin nan, gazoduc kin nan namu wanda shi kuma c'est pas coûteux. Gazoduc kin Niger, wannan Nigeria, Niger, Algerie, ça va coûter 13 milliards de dollars. Wancan shi kuma wajen 27 milliards, 30 milliards na Maroc, wannan Nigeria sai da Maroc. Na Nigeria da Maroc menene? Sai ai traverse kin wajen 13 pays zai traverse wa, wajen ƙasashe 13 zai traverse, kuma ta cikin ruwa zai bi. A ta cikin ruwa zai bi. To a yaushe ne zai kai gaci wannan? A to su kuma suna nan suna alaka ne da les Émirats da wani waye. Su Maroc da Emirates suke aiki da wani Amurka da wani mai akama musu da wannan gazoduc kin nasu ya réussir. Me na Algeria gashi nan déjà ya kusa karewa, a l'intervalle de wani 3 ans, 2 ans duka ya ƙare. Eh, to shi kuma na Maroc wa, na Maroc c'est vraiment c'est un peu difficile, mais suna da kuɗi, ils ont les moyens, kuma suna da waɗanda suke kama musu kamar les Émirats la da su wani Qatar da wani mi. To Qatar bata so wannan na Algeria kinan da na Niger da na Nigeria ya réussir. Su ma suna iya financer kin terrorisme dans le Sahel dan ayi empêcher kin wannan projet kin na gazoduc na Niger da Algeria da Nigeria. Eh, to kenan suna ayan suka sa terrorisme a Nigeria da Niger, kenan zai wannan projet kin namu zai samu cikas, zai samu cikas na gazoduc kin nan. Maroc tana iya sa hannunta, Qatar tana iya sa hannunta, saboda Qatar in wannan projet ya réussir, kenan ita ma zai rage mata marché, a marché européen da take samu na gaz. Tunda ita Qatar miya arzikinta? Gaz ne arzikin Qatar, ba wani abu ba. To yanzu wannan gas kin namu na Niger da Nigeria da Algeria ya fara shiga Europe, kuɗi za mu yi da yawa. To shi yasa Algeria ba ta son duk wata matsala ta faru a Niger, saboda Niger c'est un centre. Le Niger est géopolitiquement et géostratégiquement très important, raison pour laquelle beaucoup de pays, hein, suke nema su gani sun yi détruire kin Niger ko sun samu Niger. Amurka me yasa ba su so ba suka fita daga Niger? Saboda wannan duka ababe ne. Eh, on a une position vraiment très importante géopolitiquement, donc shi yasa ba su so su fita daga nan. To Algeria ta san wannan, Algeria ta san wannan. Amma yanzu Algeria abin da ke faruwa Mali, ai daɗi suke ji, daɗi suke ji, daɗi Algeria take ji. Ni ina bibiyar Algeria, na san duk abin da suke yi, daɗi suke ji, babu ruwansu da Mali. Su in wani matsala ta samu a Mali, c'est pas leur problème, mais problème kinsu shine kal matsala ta faru a Niger. Ils étaient prêts, ko da CEDEAO ce za ta shigo Niger wata yaƙi, Algeria ina ga in ya kama su shigo su ma da yaƙi su yi protéger Niger za su yi, saboda wannan projet nasu sun zuba kuɗi diya, ba su yi asara. Wallahi ministre des Affaires étrangères kinsu babu inda bai tafi ba pour défendre le Niger. Ai da har da aka kare abin nan ana dambar wannan ta CEDEAO da Algeria mi ta proposer, ba ta ba 6 mois za a yi na transition, da muka ce musu a'a, suka ce to shikenan a bari. Ba sa san duk abin da zai ka cikas da mu da su. Eh, ba sa san duk abin da zai ka cikas. Yanzu ji suke a lokacin nan ko 'yan CNSP ba za su tada alkawali da suka yi tun lokacin su Bazoum da sauransu. To da suka gani sun zo sun ma 'yan CNSP magana, suka ce a game da wannan projet na gazoduc ya, sai suka ce a ke CNSP ta ba su garantie Cewa wannan projet kin ba abin da zai taba shi. Suka ce a to shikenan, yanzu kenan a yi ta tahiya. Sun yi magana da SCNSP, suka ce musu a vraiment il faut compter sur nous, donc rien ne va affecter vraiment ce projet du gazoduc, donc ku je, soyez rassurés quoi, donc ba abin da zai faru quoi. To tun daga shi Algeria hankalin sai kwanta da Niger, suka ce to shikenan, tun da yanzu daman su matsalar su ai babu ruwansu da wani régime, wani ma ya tafi in iya so, in dai wannan projet kin nasu na gazoduc yana za a respecter, suka ce to shikenan, a yi tahiya. To kun ga abin da yake faruwa kenan. Algeria ba sa san duk abin da ya matsalar ta shahi Niger. Shi yasa nace ko 'yan Niger da suke Algeria suke samun matsala da saura, yau in muka tashi dai muka tayi muka zamna da Algeria muka musu magana abin da ya shahi 'yan Niger, wallahi za su iya dakatawa duk wani abu da suka ga suna inda muka buga baton ko kun ga alakar mu da mu da ku, amma ban ma jin daɗi yanda 'yan ƙasar mu ake ce Algerian suna walakanta su. Za su ce a mu ba mu sani ba wallahi kaza kaza. To kuma sojoji ko 'yan custom kin ku magana, vraiment 'yan ƙasar mu suna ba su wahala, kuma hanyar da za a samu a musu facilité duka kamar yadda 'yan Libi kin suke waɗi da 'yan Algeria na passport da sauransu a yi. Mu dai muna fata dai ƙasar mu dai ta samu kwanciyar hankali, wannan les industries là da za a samu a abubuɗe da sauransu, muna neman, muna fatan duka 'yan Nijar su dawo gida. Ni wannan shine addu'a ta. Yanzu harka yanzu kun ga wannan gandari gandari da ake yanzu, galmin wannan da muke yin noma na albasa, duk waɗannan wanda suke wani Algeria, Libi, waɗanda dai ba aikin kirki ba gare su a Libi da Algeria, a samu ekoki ekoki waɗanda ka ɗauka mini duka wajen galmin nan, kwannin nan, ana a kwannin ni da na sani hal abdiga ana shibka, ana shibka. Lokacin ina tune muka tayi duka hal gonakai na abdiga muna tahiya, akwai su a kwanni da sauransu, a gyaggyara gonakai da yawa na abdiga hoton kin wannan a nan gida, kuma za mu riƙa yin tissu kin mu, mu riƙa yin ɗinkin mu kamar yadda Burkina suke yi. Muna da coton fa a kwannin lokacin da ana coton fa da kyau fa. To ga galmi, albasa, albasar mu in ka ɗauka dalla su région waɗannan ko ina Nijar take bata albasa. To mu kawo duka matasan nan na Libi a ba su les ressources waɗannan duka, wannan ONAHA ta yi aiki duka abubuwan da gare ta wanda ga suna aka sa duk a kawo su a gyara waɗannan les terrains là na galmi da na kwanni da sauransu. Duk wanda suke waɗannan suke exode kinan da saura a maido su. In ka ɗauka wajen Difa ga tattasai ga wane ne, Nijar muna da terrain gashi nan inexploité, muna da des terres arables waɗanda ga sunan za a iya a zo a yi exploiter su, kuma zai ƙara tattalin haɓaka tattalin arzikin mu. Da wahala da za mu je mu riƙa yi ba wani kuɗi ake samu na kirki ba, ga walakanci. A gyaggyara gurin nan duka, a samu wani centre, wani service wanda za a yi créer, wanda kawai wanda suke les immigrants, wanda suke dans les pays là maghrébins da sauransu, a ce ku dawo, kowa ya zo gashi nan, a zo a rurrubuta duka ga gurare da ake so a kai mutane, a yi dispatcher su, a ba su aiki. Wallahi ku gani yadda tattalin arzikin mu zai haɓaka. Wajen Tillabéri ga shinkafa ga wani ne duka ga guri muna da terrain, ya za mu je wata ƙasa ma? Kenan wannan su kaɗai sun isa su sa ni atteindre kin autosuffisance alimentaire. On a des jeunes très courageux, muna da matasa masu ƙoƙari 'yan Niger. Wallahi aka kasu duka aka sa su cikin wannan aiki, mi za su yi a wani Libi? Mi za su yi a wani Algeria? Mi za su samu a can da ba su same shi ba a gida? Gashi za su samu salaire, za su samu komi par mois da sauransu, za su yi aiki kuma za mu samu kuɗi, zai ƙara ma économie mu. To Allah sa mu dace. To don haka wannan shine abin da ya shahi kenan fashin baki na Afirka, abin da suke faruwa. To yanzu sai mu je abin da ke faruwa a duniya. Abin da ke faruwa a duniya, sai mu koma yanzu Gabas ta Tsakiya. Gabas ta Tsakiya, ran mercredi aka ce a yi ceasefire tsakanin Hezbollah da su da abin ne ya da su da Israel da su da wannan gashi da suna Yahudawa. To yanzu bayan an ce a yi ceasefire kin wannan kenan, cessez-le-feu aka ce za a yi na